To wannan matsala ce wadda take malamai sun yi saɓani a wato akwai mahallin ittifaki shine cewar idan za ta ɗauki Alkur'ani ta karanta, in za ta ɗauki Alkur'ani wanda yake ba cikakke ba, kamar juzi'i ko Alkur'ani mai fassara, shi kuma ta karanta wato surori da take haddacewa saboda tana gudun kada tsawon lokacin ba karatun Alkur'anin ya zamanto haddata ta soma zubewa ko ta yi rauni. To wannan babu laifi, za ta iya yi. To saɓanin yana zuwa ne a cikin ta ɗauka ta karanta ta fuskar ibada, kamar tilawa wanda za ta tara da sauka da take yi, sai bata gama saukar ba, sai al'ada ta zo mata, to za ta iya ɗaukan Alkur'ani ta ci gaba da tilawa ta don ta samu sauka ɗin. To wannan shine mahallin saɓani. Akwai ƙauli a mazhabar Imam Malik, kuma shine kamar wanda Imam Bukhari ya karkata zuwa gare shi, cewa za ta iya yi. Amma mashhurin mazhabar Malik da kuma abin da sauran malamai suke a kai shine ba za ta iya ba, cewar ba za ta karanta Alkur'ani bayan da take cikin al'ada. To matsala ce wadda take ni ma har yanzu ina tawakkufi a kanta saboda tarjihi a kanta. Ina dai gaya ma mutane mazhabar Malik ba tare da cewar na sakankance a kan cewa ita ce mafi rinjaye ba, amma saboda matsala ce wadda ke gaskiya ban gama bincikenta ba. In Allah ya sa nan gaba kuma na ƙara bincike, insha Allah na iya ambato. Amma dai mahallin ittifaki shine cewa za ta iya yin karatun daga Alkur'ani wanda ba cikakke ba ko wanda yake da fassara, shi ma domin muraja'ar haddata, ba karatun tilawa ba, karatun na ƙoƙarin yin hadda ba wanda za ta rinka yi na tilawa a matsayin kamar zikiri wanda za ta yi. Wannan shine mahallin da yake akwai saɓani mai ƙarfi. To fita daga cikin saɓanin shine kada ta yi din. Amma in Allah yadda zan sake waiwayo matsalar nan gaba insha Allah ko zuwa jibi.
Allah ya saka da alheri.